Kuna fahimta? Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito. Hanyoyin da zaka bi, wato fa'idodi ba za su kubce ma ba. Qala ulama, malamai sun kace inna ma nasaba zira'ahu, sani dai kawai annabi yana kafa wannan zira'in nashi li Allah yastagarika fi nawmi, saboda kai ya nuce a cikin bacci, wa tafuta salatu subhi, sai sallar asuba ta kubce, an waqati ha, ga lokacin ta, dunda in kan nutsa cikin bacci sauran kaɗan ai sallar asuba, in kan nutsa cikin bacci ko da zaka halka sallar asuba ta kuce, au an awwale waqati ha, ko kai ya zanta kubce daga farkon lokacin ta, saboda annabi yana yin mi sallah lokacin ta na farko. Kuna fahimta? Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi, Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bidulja fa innal arda tudwa bil layl. Alaikum bidulja, ina umurninku da tafiya cikin dare. Me illatul hukum manzon Allah? Shi annabi ko bai faɗi illa ba, to dole ka yi imani ka yadda, amma kuma tare da haka sai annabi ya faɗi illa. Sai annabi ya ce fa innal arda, ƙasa da kuke gani, tuqwa bil layl, ana naɗe ta da daddare. Malamai suka ce ma'anar wannan hadisi, inda za ka yi tafiya ta awa 5 da rana, to wanda ya tafiya ta awa 5 da daddare tashi ta hita ka albarka. Za ka ga abubuwan da za a samu da kwanciyar hankali da natsuwa da hutawa da sauransu. Sai malamai suka ce to wai wannan ana magana akan dabbobi ko har abubuwan zamani? Malamai suka ce har abubuwan zamani. Ka samu direban da ya yi tahiya ta awa 5 da daddare, ka samu wanda ya tahiya ta awa 5 da rana, zaka ga ta awa 5 da daddare ta hi nisa, ya hi cin zango sama da wanda ya ta awa 5 da rana. Kuna fahimta? Duk da illa da tassa annabi yasa a yi haka, saboda da rana akwai zahin rana, akwai mi, dabbar za ta huta. To hatta ƙarfe da za ka hau, tafiyar da za a yi da shi cikin yanayi na da daddare ya fi saboda yanayi na da rana, don shi ma zai yi zafi inda rana na ko wani yanayi. Kai hatta jiragen ruwa da ke shiga manyan tekuna, tafiyar su ta dare ta fi tafiyar su ta rana, don shi zaka ga wurare masu nisa, jiragen sama da jiragen ruwa da ka shiga manyan tekuna, zaka ga galibi tafiyar dare ake yi. Zaka ga in zaka yanki take zuwa China, zuwa wasu ƙasashe masu nisa, zaka ga an ce ma ƙarfe 1 na dare za ku tashi. Me illar da yasa an kasa ƙarfe 1? Su mafi yawan su ba su ma yi imani da Allah ba su yi imani da manzon Allah ba, amma sun hasa su akwai wata fa'ida cikin tafiyar dare. Sai dai malamai sun ka ce amma duk ana magana in babu wani mani'i wanda yake hanawa. Kawar mi? Ah, to da daddare ana tsammanin hanyar nan miyagun ga suna tare ta, sai a ce a walla sai da safe, ko da safe sai rana ta hito. Kenan wancan mustahabbancin ya faɗi. Kaga ce mu ahli sunna wal jama'a muke, sunna ta tabbata, tahiyar dare ta yi albarka, sai a ce wala ko kana shiga mugun hannu. Kuna fahimta? Don haka zaka mu'amalanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya baka basira, ya baka hikima. Ba imani na a ce ga matsala ba ka ce ai sai abin da Allah ya so shi ka faruwa, ya so ta faru gare ka. Wuta ba ta kamawa cikin masallacin ga a ce wane ga hanya na a ta ce wallahi ya Allah bai kaddaro in ƙone ya ban ƙone ƙone ya haza kai. Kuna fahimta? Saboda haka riko da sababi wajibi na. Abu kaza Allah ya sabbaba shi, to sai kai riko da wannan sababin. Kun ga akan wannan kuka ganin malaman fiqh in suka kawo hukunci ga nassi na hadisi ya tabbatar da kaza, amma sai a ce in babu wata illa da ta hana wannan abin. Misali, mutum na ya ce mata te in ki hita gidan ga na sake ki, to shikenan, da ta hita mi sunanta? Ka sake ta. Kana hita sai wuta ta kama. Yanzu sai ta ce gobara ta kama cikin gidan ga, wallahi ban yadda aure na ya mutu, sai ta zauna ciki, sai ta yi kutso ta hita. Ko da ka dawo ba ta gida, me faru? Gobara ta kama bayan ka hita, babu abin da za ka yi, ko ka fara ba ka yi. Kuna fahimta? Don haka bata saku ba. Don mi? Don yanzu wani dalili ya kawo hitatta. Ko ka ce in kin bar gidan ki hita ƙofar gidan ga na sake ki, kana hita sai ga kumarcin maciji cikin ɗaki. Me zai faru? Sai ta bari maciji ya kashe ta? To akwai ire-iren waɗannan a shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai manzo Allah ya ce alaikum bidulja, ina umurninku in za ku yi tahiya ku yi tafiya cikin dare, fa innal arda tuqwa bil layla, ƙasa ana nade ta da daddare. Ya aka nade ta? Yana cikin umurul ghaibiyya, al'amurra na gaibi. Manzo Allah dai ya faɗi, to mu mun yi imani. Yaya aka nade ƙasa da daddare mu ba mu sani ba, annabi dai ya faɗi, mun yarda, sami ina wa dana. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya ruwaito bi isnadin hasan, da isnadi wato kyaukyawa. Addulja, kalimar addulja as-sayru fil layli, tahiya a cikin dare. Wa an Abi Sa'alaba al-Khushani radiyallahu anhu qala, Abi Sa'alaba yake cewa kanan nasu iza nazalu shine manzilan, mutane sun kasance idan suka sabka masauki, ma'ana zamanin manzon Allah, sahabban manzon Allah in sun ka sabka wani masauki, tafarraqu fi shi'abi wal audiya, Sai su rarrabu a cikin ranguna, kuna fahimta, da mahaɗar duwatsu, tsakanin duci da duci, wannan ya shiga can, wani ya samu wani rango ya shige can. Wannan ɗabi'a da suke yi, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: inna tafarruqukum fi hadhihi shi'abi wal audiya, rarrabuwarku da kuke a cikin wannan ranguna da waɗannan rahuna, ma'ana rango tsakanin duci da duci, wani ya koma can, wani ya samu wani kwararo ya koma can, ku rarrabu. Inna ma zalikum min ash-shaytan, wannan daga shaytan na. Wannan abin da kuka yi ba daidai na ba, daga shaytan na. To wannan abin da annabi ya faɗa, falam yanzilu ba'da zalika manzilan, ba su sake sauka bayan wannan magana ta manzon Allah, ba su sake sauka wani masauki ba, illan damma ba'duhum ila ba'din, sai face sashen su ya ɗunke da sashi, ba su sake rarrabuwa ba, wuri guda suke haɗuwa. Me fa'idar haɗuwa wuri guda? Nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi muku ishara, tahiya ta kama ku, za a sauka wani masauki, kila cikin daji na, direba ya ce bai kamata mu kamma hanyar ga yanzu cikin dare ba, za ku sauka, dama kun san za ku kauce ma hanya, za ku koma wani gehe. To yan an zo kan wani ya ce kai, ni fa ban son taron mutane, na he sakewa, ni na yi wajen iccen can. Wannan ya ce ni ko na yi yamma, wannan ya ce ko rarrabu. To kun ja kanku bala'i. A ku haɗu wuri guda, haɗuwar ku wuri guda za ta ƙarfafa ku, duk da wani abu mai cutarwa ya taso muku ba zai iya isa wurin ku ba. Ku ɗauki misali daga cikin dubarori da addinin musulunci ya zo da su. Yanzu ku ɗauki misali wanda duk yadda zamani ya canza, wannan abin yana nan a haka nan. Yanzu misali sai kuka sauka wani wuri, misali sai mota ta lalace muku cikin daji. Dajin nan akwai zakuna, akwai kuraye, akwai dabbobi masu kashin mutane. Kun samu jarabawa ko ba ku samu ba? Yanzu to ya za ku yi? Kuma ba ku da bindiga balle ku kare kanku daga dabbobin da za su kawo muku hari. Kun ga kun zama nama. To yanzu abin da kawai za ku yi shine za ku je ku yo itace. In kun kayo itace, sai ku zo ku hasa wuta. To in kun hasa wuta, in zaki da kura sun kai guda 100, ba za su isa wurin nan ba. Kwanta ku ɗaya za ku yi, ku yi ta kwana. In dai akwai wuta hashe wurin nan, babu dabbar da ka isa wurin nan. Kuna fahimtar? Kuna fahimtar? To kun ga addinin musulunci yana da abubuwa da yake amfani. Na sha baku misali, manzo Allah in an ka tai akai hari, misali kuna ku 10 ko ku 20, an dan tura wata yar tawaga, yar sariya, tawaga ta takaitaccen mutane. Misali sai a ce kai, ku tahi gari kaza ku kai addinin musulunci, da wani da wani ku rake su, ku tahi ku 30. To ko da kun ka ta san magarin, sai labari ya zo muku cewa akwai sama da mutum 1000 garin nan, duk zarumai. To ku nawa kuke? Mu 30. Sai a ce to kowa ya tayi shiyo ici. Ya an kayo itace an ka tara, sai a kai can a yi kashi guda a kunna wuta, a kai can a yi kashi guda a kunna wuta, a kai can kashi, sai a yi kashi kashi na wuta. Ko da asuba kai, mutanen garin suna fara halkawa, kwalle ko sai ya cinke ga wuta ya can, sai a ce bala'i ya sauka, wallahi ga tawaga nan ta ji wutan ma da suka ji, har sun su 10,000 waɗancan masu jin waccan wuta, kuma ku 30 na. Shine wanda an kafi sani da Abi Hanzala, wa huwa min ahli bai'a ridwanullah, fa alima ma fi qulubihim. Bai'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya yadda in dai an kashe Usmanu ba za mu koma sai mun yaƙe su ba, ya zo ya miƙa mai hannu. Sun ka zo sun kawo manzon Allah mubai'a. Wannan yana cikin waɗanda sun kai mubai'a. Ya kai ko bai kai ba? Ƙarshen daraja kenan. Yace manzon Allah sallallahu, ya ce qala, ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi ba'irin. Manzon Allah ya shuɗe wani raƙumi, annabi ya wuce ya ga wani raƙumi, qad lahika zaharuhu bi badanihi, raƙumin ya haɗe baya ne da ciki ne. Saboda mi? Saboda yunwa, ya kwanzame har baya ne ya game da ciki ne. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ittaqullaha fi hadhihi albaha'im. Tana da lahiya sai ta ƙoshi, in ba ta da ƙoshi tana da yunwa, abin da zai biyo mata rashin lahiya. Wa kuluha saliha, ku ci ta tana da lafiya, ma'ana kar ku samu kanzaman ma wadda take da curutoci ku ɗauka ku ce ita za ku yanka. Wannan Imamu Abu Dawuda ya rawaito wannan bi isnadin sahih. Yanzu hadisin ya nuna tausasawa ga dabbobi ko bai nuna ba? Ya nuna dole ka kwadda dabba, in baka iya kwadda ita dole a raba kai. Samu cikin tarihin ka annabi ya taɓa malik bisa jaki ko bisa raƙumi, to kai ka riga ka wuce. Ma'ana jikinka yana gugar jikin manzon Allah. Akwai wasu sahabbai ɗaya ɗaya ku waɗanda manaƙib nasu annabi ya taɓa musu le. Kuna fahimta? Yace ardafa ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya taba goya ni bisa ga abin hawa, da ya waiga bai ga kowa ba, sai ya faɗa ma wani abu. To da ka ƙara ba da wannan, ka tona wannan asirin. Saboda haka ya ce ba zan ba kowa wannan labari ba. Wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hajatihi hadafun aw ha'ishu nakhlin. A aka samu dan wani abu da ya kare ka, shine wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hajatihi hadafun aw ha'ishu nahalin, ya'ani ha'idu nahalin, ko yanga da an ka kewaye gonar dabino.
Kun san yanga da ake yi sai a yi danga da ita, wasan danga. To shimge wanda ake sawa a kewaye gona, to Annabi ko buƙata zai biya ba zai yi ga hili ba, sai ya samu irin wannan shingen sai ya kewaya. Duk ana koya ma ladabi. Rawahu Muslim. Hadin bayan ya ce kha'ishu na halin shimgi na gonar dabino, fa dakhala ha'idan li rajulin min al ansari. To cikin wannan ruwaya sai ya ce sai manzon Allah ya shiga wata gona ta wani mutum cikin mutanen Madina. Annabi ya shiga wata gona tashi, fa iza fihi jamalun. Annabi shine falan mara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da raƙumin ya ga manzon Allah, raƙumi na ya ga manzon Allah, jarjara. Ko ka yadda Allah kusa gare ka kace kowa na da hurriya, a wallah banda maganar manzon Allah. Maganar manzon Allah kowa bai sukatta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da raƙumin ya ganai, jarjara, fa innahu, shi wannan raƙumin naka, yashku ilayya, ya kawo ƙara wurina cewa annaka tuji'uhu, kana bari ne da yunwa, wa tudi'uhu, kana wahal da shi, ma'ana kana sa shi aikin da yafi ƙarfi ne. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Yanzu don Allah waɗannan hadisan ba su ishe mu kowa ya ji tsoron Allah ba? Kana da yaron gida amma kullum wahalar da shi kake, baka bashi kuɗin abincin da ka isa tai. Ga dabba manzon Allah nawa wani faɗa, afala tattaqillaha fi hadhihi albahima allati mallakaka Allahu iyaha? Ba za ka ji tsoron Allah game da wannan dabba wadda Allah ya mallaka ma ba? Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya fisar da shi, ka riwayatul Barqani, kamar riwayar Barqani wadda ta gabata, wadda harjahu Abu Dawud fi sunanihi. Ashe wannan yana nuna ma Annabi shine shugaban masu tausayi duniya da lahira. Qauluhu zifrahu, magana ce da ya ce zifrahu, huwa bi ƙasar zalil mu'jama wa iskanil fa, wa huwa lafzun mufrad, lafazi na wanda yake mufrad na, wato mu'annas, kuma mu'annas ne ba muzakkar ba. Qala ahlul lugha, malaman Larabci suka ce wato zifra da ya faɗa mawdi Allahu alaihi wasallam. Duk dai wannan yana nuna muna Imamun Nawawi ya kulla muna babi akan mi? Akan cewa ka ji tsoron Allah ga kowane al'amari. Ya ku al'umma musulmi, wahal da dabba min babi aula a yi ma faɗa game da wahal da ɗan adam, musamman a ce Allah ya jibinta ma shugabanci saboda rashin tausayi yana bayyana da yawa daga cikin shugabanninmu. Ku ɗauki misali, ina ba da misalai sosai da mafi yawan abin da ka faruwa a wannan zamanin. Tsakani da Allah, demokuraɗiyya ta haifar muna abubuwa na bala'i, abubuwa na musiba. Su 'yan demokuraɗiyya ba su kallon komi in ba maslaha ta kansu ba. Don shi muka ta roƙo Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka roshe wannan demokuraɗiyya, Allah ka roshe muna wannan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ta zo da sababar da zubar da jine ne al'umma saboda siyasar banza wadda ba ta da bambanci da wargin yara. To kuma ku diba abubuwan da suke faruwa, ga mazaje nan sun zama mi, ga mata nan sun zama gwabraye, ga yara nan sun zama marayu. Shugabanni da Allah ya azama haƙƙi sun yi ko oho da abin da ya shahe su. Ku dibi 'yan gudun hijira, mu ɗauki misali da jihar mu ta Sokoto. In dai baka san ko ina ba, ka san jihar ka ta Sokoto. Wai wani ɗan majalisa ne ka gani ya tashi yana bayani wai jihar Sokoto wai an hidda kuɗi 1.2 biliyan, biliyan 1 da miliyan 200. Kusa abin da za a yi, ba 'yan gudun hijira za a taimako ba, ba 'yan kasuwa za a taimako ba, ba talakawan da a cikin wani hali za a taimako ba. Wai ran da abawul guda biyar za a gyarawa da biliyan 1 da miliyan 200, miliyan 1000 da miliyan 200. Don Allah, ai ba sai ka ce Allah ya isa ba, ai Allah ya isa din, ai ba sai ka yi addu'a ba. Don wallahi kwagga abin da gwamnatin jihar Sokoto ka yi, ya san Allah ya isa ta takkan mata. Saboda da gwamnatin da ma'abuta gwamnatin sun ruɗe. Don wallahi duk mai hankali lahiyayye bai ganin 'yan gudun hijirar da Isa da Sabon Birni da Raba da Sokoto. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya gane maganar ya tara kuɗi Allah ta yashi ai ya taimaki addinin musulunci. A taimakon addinin musulunci ana taimako adna adibi mi an matsalar mutane mi suke ciki. Muna roƙon Allah ya shiryar da gwamnatin mu. Kuma magana kaɗan biyu da uku da mutum yayi magana sai ka ji gwamna ya ce ayi gidan yare da shi, ayi gidan yare da shi. Shin wai don Allah baka san mulkin karewa zai yi ba? Yanzu ku diba an karya yan kasuwar jihar Sokoto. Ba wani ɗan kasuwa da ka iya motsi, waɗanda ma adda wani abu ga hannunsu an bi gidajensu ana roshewa. In kayi wata filaza kana son kai, in ba tasu ta ba sai su roshe. Yanzu wadda filayen oba ga filaza na ana yi, shi uban gidan gwamna adda ita. Don Allah bai kamata a roshe ta ba? Inda gaske gwamna kai a roshe filazar da aka yi filayen oba ga. Na faɗa muku wallahi hanya wadda duk ɗan Sakkwato ya san hanya ta ya game cikin gida ne an ka bar mai, amma bayan Allah sun zo sun yi shaguna da nufin su kawo ci gaba. Kuma duk jihar da babu shaguna a cikin wannan jiha waɗanda ake kasuwanci, matattar jiha ta. Na faɗa muku kambin talauci da Sakkwato da Zamfara yake kewayawa. Don shi zaka ga a ba yaro ₦10,000, uba ne na cikin bala'i, yan ta'adda sun kore su, kaga yayi rubutu, wallahi muna yaba ma mai girma gwamna. Don Allah wannan an yi hasara ce ko ba a yi hasara ce ba? Saboda haka muna roƙon Allah ya shiryar da gwamnatin jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya kawo muna mafita, Allah ya Kawo mana maslaha. Mai girma gwamna, Allah ya aza shi ga hanya mafificiya. Allah ya sa ya gano 'yan babbar riga aikin banza na, ya gano giyan mulki wallahi ta bugi wasu waɗanda ba shi ba sun zama tarihi. Shi ma wai don Allah, mai girma gwamna, in ka shiga ofis gobe, don Allah da kanka sama ka gani suwa na annan tsohin gwamnoni na waɗanda sadda sun ka riƙi jihar Sokoto, wallahi kai baka ma isa ka zo ofis ɗinsu ba, saboda da an gane ka nan korar ka za a yi wannan lokacin, saboda ko kai baka tunanin ka zan gwamna. Amma saboda Allah ya kawo ma jarabawa yanzu, yau da gobe ta yi halinta, yau kai a bisa kujeran nan, wallahi wada kaga sun zama tarihi, an aza hotunan su ana faɗin cewa lokaci kaza sun kai haka, kai ma zaka zama tarihi. Yi amfani da damarka, taimaki bayin Allah. Yanzu mutum na iya zuwa gabacin Sokoto ya ce mutanen gabacin Sokoto akwai gwamnati. To in ka ce akwai gwamnati, sai dai a ce ta Bello Turji. Amma magana akwai wata gwamnati ba ta Bello Turji ba ta taso ba. Ku diba yadda yake azama mutane haraji da gangan, an sani, kuma wasu sun yi tsaye an kasa kama Bello Turji. Duk abin da aka yi sai an yi wuhu kamar a yi kaza, sai a koma zafa cewa a jaye. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme Bello Turji gindi, Allah ya tona mai asiri. Duk mai taimakon 'yan ta'adda ko ina yake, Allah ka tona mai asiri. Allah ka kawo ma bayan Allah agaji. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.